Kuma ba zai saba wa abin da Annabi Musa ya zo da shi ba. Wannan addinin akwai shi, shi ma an yi shi a cikin addinin mene? Yahudu. Shi yasa nake cewa addinin sufaye, sufiya, addinin wa? Addinin su Shehu Inyasi, su Shehu Tijjani, su Imbabi, su Aliyul Harazimi da sauransu. Nace ba na kiransa da suna aqida, wasu lokuta nakan ce addini ne mai cin zaman gashin kansa, saboda idan ka karanta Muqaranatul Adiyan da Almilal wal Nihal da ka fahimci duk salon kawo wani addini sabo Shehu Tijjani sai da ya zo da shi. Addinin Musulunci da wayannan addinan da muka faɗa da kake gani, kowane addini da tsarinsa, akwai abin da zaka yi ka shiga. Shehu Tijjani akwai addini, akwai kalmar da zaka faɗa ka shiga cikin addininsa, akwai abin da zaka yi ka fita. Manzo Allah ya kawo mana azkar na safiya, ya kawo mana na yammaci. Shehu Tijjani yana da nashi lazimi. Yawa, suna da wazifa na safe daban, na yamma daban. Ka ajiye na annabi, ba zai haɗa ka da na annabi ba, nashi za ka ɗauka kai. Yawa, wannan Isa ɗin wanda ya rai cewa shi annabi ne, da ya zo da shi da Bulus, sai da suka rai cewa suna haɗuwa da annabi wane? Da Annabi Isa, suka yaudari mutane, mutane suka yarda da su kafin suka juya addinin Kiristanci. Bulus ya juya addinin Kiristanci, ya ce yana haɗuwa da Annabi Isa, ya haɗu da Annabi Isa, ya ce masa ya jaddada addinin bayan an daga Annabi Isa zuwa sama. Shehu Tijjani da ya zo sai ya ce yana haɗuwa da Annabi Muhammad, shi ya bashi mene? Shi ya bashi Salatul Fati, shi ya ce masa duk wanda ya bi shi zai shiga aljanna, babu hisabi babu iqabi. Kaga abun? Ka dinga aunawa, abun na tafiya daidai. Idan ka san muqaranatul adiyan da almilal wan Nihal na tsakanin al'umman da suka gabata, zaka gane addini ya ɗauko ya zo da shi gangariya yake so ya kafa wa mutane. Ba aqida bace, addini ya ɗauko ta mai zaman gashin kanta yake so ya kafa ta. Wallahi ba wani abun da manzon Allah ya zo da shi wanda Shehu Tijjani bai zo da kishiyarsa ba. Wallahi babu abun, ba abun da zaka bi, ba wanda zaka bi wallahi bai zo da kishiyarsa ba. To ka ce littafin Alqur'ani ko yawa, to shi ya zo ya ce a bayansa, ya ce Jawahirul Ma'ani, ya ce manzon Allah ne ya bashi, ya ce kitabi haza wa ana allaftuhu. Shi wannan littafi na ne, ni na buga shi, ka nashara wa mutane. Kuma duk wanda ya bi ka yana cikin amintattu, duk wanda bai bi ka ba zai shiga wuta, wuta zai wuce. Haka ya fara. To ka duba ka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana da sahabbansa, Shehu Tijjani da sahabbansa. Su ne wannan wanda wannan bugaggen na Kaduna ya fito ya dinga faɗan su. At-Talili, Attagazuti, Algarbawi, Alfunkashawi, Alwalele wane ne, ga sunan sunayen aljanu ne da su haka. Dukkanin wayannan abubuwan da ke faɗa dukkaninsu akwai su, suna nan a cikin littafi Kashful Hijab amman talaqa bi Sheikh Ahmad Tijjani min al-ashab. Yana da sahabbansa kuma da tarihin su zube, yadda zaka ɗauki tarihin wane Abubakar da Umar da Usman, haka su ma haka a zube da sahabbansa. Yawa, saboda haka duk wani siga na annabta da kake kallo sai da ya ɗauke ta. Ya ji tsoro ne in ya fito ya ce shi annabi ne, yawa, za a iya kashe shi. To sai ya dakata a nan, ya shiga rigan musuluncin ya makale da wannan ya dinga batar da mutane. Amma wallahi asali inda ya samu dama, wallahi ya rage ne bayyana shi annabi ne kawai. Duk wani salon annabta wallahi ya zo da ita, ba abin da bai zo da shi na annabta ba, babu. Yawa, ka koma ka je ka karance shi da kyau ka gani. Yawa, to shi yasa an kaga muna magana, to alhamdulillahi mu mun san su ne. Ka san idan mutum ya san ka a cikin littafin ka ya gama da kai, kawai sai dai kai haƙuri. Yawa, ka daina yadda da maganar da suke faɗa na baki da wayannan yan yawon maulidin, wayannan duk ba yan dariga ba ne, wayannan yan hayaniya ne kawai wayannan. Ya mu muna magana da wane ne? Da ru'asaul afa din ne, asalin gidaddimammun mushrikan wanda suke yin abin da gaske. Yawa, wanda suke yin abin da gaske, yan 419 ɗin, maha'inta masu cutan al'umma, to da su muke yi. Amma wayannan yan yawon maulidin kai rabu da su da Allah malam. Mutumin da baya sanin ma shi dan dariƙa ne, sai idan watan maulidi ya shiga saboda mata zai je ganin ƙirjin mata a bakin hanya kafin tukunna yake tuna ranar maulidi ne. Shi a ranar maulidi na dan dariƙa, ana gama maulidi kuma shikenan ya fita. Kuma baka zama dan dariƙa sai ka je ka karɓi dariƙa fa, sai ka je ka karɓa a gaban shehu. Shi yasa yanzu ko mahaifinka ya rayu, in dai bai je karɓi dariƙan ba, shi ba dan dariƙa ba ne. A ba dan dariƙa ba ne ba. Ai kai ba dan dariƙa ba ne in baka je ka karɓa ba, kai ba dan dariƙa ba ne. Sai ka karɓa tukunna.
Baya ba mu wani, ai sai ka je wajen muƙaddami. Kuma muƙaddaman ma da waliyan suna kishi da juna. Ba a yadda ka kai ziyara ma waliyin da ke nan, in waliyin ka ne ba a yadda ka je ziyara wajen ka kai ziyara wajen abin nan ba, wajen wani waliyin ba da suke gari guda ba. Yana cikin ka'idarsu sosai ma, ba a ziyartar waliyai banda ziyaran waliyai, saboda waliyai suna kishi da juna. Kuma sai a zuwa ce wai wannan addinin ne, wai mutum a watan Ramadan wai ke tallata mutane wai ku shigo cikin ɗariƙa. Kana cire su a musulunci, kana kai su zuwa ga kafirci. Allah ya sawake. Wannan shine addinin Yahudawa. A taƙaice bari mu zo kan Nasara. Nasara su ma da kalan nasu shirmen. Daga cikin addinin Nasara ita ce addinin da ake jingina su zuwa ga ummatul Masih Isa ibn Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alaihi salam, wa huwa al-mab'usu haqqan ba'da Musa alaihi salam. Shine wanda Allah ya turo bayan Annabi Musa. To amma bayan sa shi ma an samu bambance bambance, sai dai akwai cikin ɗalibansa waɗanda suka zauna akan addininsa na ƙwarai. Akwai irin su Ariosios, ɗalibai ne nawa ne na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda su ba su canja ba. Yawa, amma sora su akwai wanda suka samu matsala. So yana cikin mafi muhimmanci na addinin su ci shine kaifiyatu nuzulihi wa ittisalihi bi ummihi. Suna siffanta yanayin saukan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da yadda mahaifiyarsa ta haife shi, wa tajassidil kalima, da kuma haduwan kalma a kansa, kaifiyatu su'udihi, kaifiyan hawansa zuwa sama, wa ittisaluhu bil mala'ika, haduwansa da mala'iku, wa tawahhadal kalima, da yadda ya haɗu wajen kalma guda ɗaya. Duk suna siffanta wannan. To su ma akan bata suke, saboda a cikin su akwai firak su ma daban-daban. Akwai firak na annasduriya, sannan kuma akwai firak na yaqubiyya, wayannan wanda ake kiransu da suna ashab Yaqub, wanda suke ganin cewa su in qalabatil kalima lahman wa daman fasara ilahu huwal masih. Suke ganin cewa wato ainihin kalma ta juya zuwa ga jini, kalman Allah ta juya zuwa ga jini, saboda haka Annabi Isa ya koma Allah. To kaga wannan akwai kwaba a cikin wannan da rashin fahimtar rayuwa gaba ɗaya ma wannan kenan. To su ma da kalan nasu barna. So sai mu zo majusawa. Majus, addinin majus yana takaituwa ne akan wasu dalilai guda biyu. Dalili na farko shine bayanu sababi imtizajin nuri bizulma, wai ta ina haske ya cakuɗa da mene da duhu. Sannan kuma bayanin khallasin nuri min zulma, ta yaya za mu yi mu wofantu daga duhu yanzu mu koma haske, wai akan wannan suke gina addinin. Na gaya muku majusawa akan cewa ta yaya suka zama majusawa shine ta hanyar da an daga littafin su, littafin su an daga shi, saboda haka suka zamto majusawa, ba su da littafi a hannunsu sakamakon sabon Allah madaukakin sarki. Wasu suka koma bautan wuta, wasu suka koma bautan abubuwa da yawa, har aka zo aka samu masu bautan ma har da masu bautan farji a cikin su. Yawa, kamar yadda a Indiya da aka samu addinai ratata suna nan. Akwai addinin Ogoriya, addini ne wanda su sun yadda dan adam idan ya mutu, wanda yan mai tatsi ne, yan Qur'ani zalla ya kala kato kenan, sun ɗauki kaso daga cikin addinin wayannan Ogoriya din. Idan mutum ya mutu, ka san yan kala katon da in mutum ya mutu sukan cinye shi, cinye gawan suke yi. To Ogoriya su ma haka suke, idan mutum ya mutu sai su gasa shi su soya su cinye sosai, ba sa biso su cinye mutum suke yi. To wannan yana cikin dalilan da an zargi yan mai tatsina a baya, yan da awan kalakato shekaru 40 baya, ai su ma ba a ganin bison su. Yawa, ka tambaya a Maiduguri a baka labari. Yawa, har sai da aka zarge su da suna cin naman mutane ƙwarai da gaske. Idan nasu ya mutu ya su soya shi kawai shikenan su cinye. To akwai ayin da ta ce kana ci mutum ne? Ai babu. Ai kamar ɗaya daga cikin ɗalibansu ne a Kaduna, ranar sunan ɗansa ya je ya samo kare ya yanka, ya soya, aka yi bandan kare malam, ya raba biredi kawai jama'a suka ci gaba da ce ranar suna fa. Suka masa ta ce a kawo ayan da ya ce kar a ci kare, a kawo ayan. Ai daga bakara hannasu babu inda Allah ya ce kar a ci kare. In akwai kuma su kawo. Ai babu. To haka babu ayan da Allah ya ce kar a ci mutum ai. Ko akwai? A rama akwai ne? Babu. Su sun ce ba za su imani da hadisi ba. Kaga ai an bata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, an yi addinai daban-daban iri-iri a baya, wanda kuma makoman wannan addinin ita ce bata kawai. Babu wani addinin da zaka yi Ka tsira irin addinin musulunci, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna dina inda Allahil islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Allah ya ce wa makhtalafa alladhina utul kitabu, wa'anda aka ba su littafi ba su samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan lokacin da ilimi ya zo musu. Ilimin wa? Ilimin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bagyan bainahum, domin keta da yake tsakaninsu, ba sa son a yi musu maganan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa son maganarsa. Allah ya ce wa man yakfur bi ayati Allah, duk wanda ya kafirce wa ayan Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle dai samu Allah madaukakin sarki mai wato ainihin tsananin ukuba ne da kuma hisabi. Imam al-Qurtubi yake cewa wa makhtalafa alladhina utul kitab, ya ce akhbara ta'ala an ikhtilafi ahli al-kitabi annahu kana ala ilmin minhum bil haqa'iq. Allah madaukakin sarki ya ba da labari ne akan cewa lallai wayannan mutanen Ahlul kitabi suna da ilimi akan abin da suka saba masa. Wallahi suna sane, suna sane duk abubuwan da yake faruwa, suna sane da shi. Wannan ya saka Imamu Sa'adi a cikin tafsirin sa na Tafsirul Karimur Rahman, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayan yake yin ishara, yayi ishara mai kyau da ya zo bayani akan inna dina inda Allahi al-Islam. Yana cewa, ya ce ai addinu alladhi la dina lahu siwahu wala maqbulun ghayruhu huwa al-islam. Yace addinin da babu wani abin da babu wani addini saɓani shi, kuma babu addinin da Allah zai karɓa, shine addinin musulunci. Wa huwa linqiyadu lillahi, shi kuma shine sun kuyar da kai wa Allah wahdahu, shi shi kadai, zahiran a fili wa batinan da ɓoye, bima shara'ahu, cikin abin da Allah ya shar'anta, ala alsunati rusulihi, amini, a harshen manzanninsa. Allah ya ce wa may yabtaki ghayra al-islam dinan, duk wanda ya bi wani abu sabanin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a ran tashin alkiyama yana cikin asararu. Yace saboda haka faman dana bi ghairi dinil islam, duk wanda ya addini ba irin na musulunci ba, fa huwa lam yadil lillahi haqiqa, to bai addini dan Allah ba na hakika ba, li'annahu lam yasluku at-tariqa alladhi shara'ahu ala asrati rusulihi, domin bai bi hanyar da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ma wani wato ainihin annabawansa ba. Wannan kenan. Sannan sai ba da labarin abin da ya sa su Larabawa, abin da ya sa su Ahlul kitabi suka ki, ai sun kire domin mene? Domin kiyayya da yake cikin zuciyarsu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, lalle ka sani yana cikin wato ainihin bata wacce take mai nisa, bata kuma wacce take mabayyaniya. Karkashin wannan ne muka ce za mu kawo bayani akan addinin da shi Shehu Inyasi ya mutu akai. Addinin da Shehu Inyasi ya mutu akai. Na ce addinin da ya mutu akai saboda lokacin da ya zo mutuwa ba musulunci shi ya jaddada ba. Ai manzo Allah ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, ko duk wanda ƙarshen zancen sa ya kare da la ilaha illallah ya shiga aljanna, inji manzon Allah. Ba zai shiga bai ce ya shiga insha Allah ta'ala. To ƙarshen Shehu Inyasi da ya zo mutuwa me ya kamata yi? Ya jaddada la ilaha illallah ko ya jaddada musuluncinsa? Ta ma a'a, tafiya yake yi. Yana cikin dalilan da muke kafa kan cewa ganin cewa ita wannan Tijjaniya addini ce, jaddada addinin Tijjaniyan yake yi. Kuma mun san inna dina inda Allahi al-islam. Idan ka taho cikin wannan littafin mai suna Hayatu Gausi Zaman, littafin wane ne? Rayuwan wai Gausu Zaman, shine Shehu Inyasi. A shafi na 37 ya kawo labari na mai ne na rasuwan Shehu Inyasi. Bari ka ji yadda ya mutu. Daga shafi na 36 ya ce wafatuhu wai radiyallahu anhu, ya ce rasuwansa yau musabti, ya ce ranar Asabar ya rasu shiwa Shehu Inyasi, ba da muntasifin nahari, da rana, wa 15 Rajab, ranar 15 ga watan Rajab, sana a shekara ta 1395 hijiriya, ala sahibiha afdalu salatu wa taslimi almuwafiqu bi sana 1975 miladiyya. Shekaran abin nan kenan ko zai kasance 1975 miladiyya, zai kasance kusan shekara 40 kenan, 1975 ko zai kasance 1975, ya kai shekara 40 da kusan bakwai ko sosai, shekara kusan 40, 48 ma, shekara 40 ko a ya fi 40, ya fi 40, kusan 48 ne mala da tara ma ko 49, kusan shekara 49.
Yace wa muddatu hayatihi radiyallahu anhu kama taqaddama 75 sana. Ya rayu ne shekara 75. Ka saka suke ƙarya. Ya rayu shekara 75, ya yi yara 75, ya wai ya leka garuruwa 75. Yawa, ya auri mata 75. Yawa, haka suke faɗa. Ya bar jikoki 70, komi nashi 75 biyar ne. Eh, Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu mala. Allah ya sawaki. Yawa. Sai ya ce ya rasu ne yana tare da wato ainihin da dan uwa da ɗansa ne ko dan uwansa Muhammad Kabir alladhi kana mahu qabla wafati bi London. A London ya mutu kasan. Huwa wa hafiduhu Hassan Sise, shi da jikansa Sise ɗin nan. Kala aka ce min adatihi, wai Shekul Islam yana cikin al'adansa ay yaktima alqur'ana marratayn fi kulli usbu'in, wai yana karatun Qur'ani a kowane sati, kama taqaddama walamma kana fi London, lokacin da ya kasance a London, wa katama alquran yawmul juma'a, sai ya gama karatun Qur'ani ranar Juma'a, ba'da salatul isha'i, bayan sallan isha'i, qabla wafati, bayan mutuwansa, bi yawmin, da rana ɗaya. Wa asbahana yawmas sabti qala li aina misbahati, aina misbahati. Ranan Asabar ya ce sai waye gari yana ce mun ina carbinsa. Yace fa ataituhu iyaha, sai na bashi. Wa qara'a subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, wa qara'a wirdahu, wa ba'da tamamil wurdi, sai ya karanto wannan wuridin. Akwai wata wuridi da yake idan zai yi wani abu, aljanu yake kira. Ka san da shi da Shehu Tijjani duka suna amfani da aljanu. I'm telling you, malai yana gaya ma. Idan Shehu Tijjani a cikin Ifadal Ahmadiyya lil Muridi Sa'ad al Abadiyya yana tsafi, har yake faɗan cewa amana ya sab li yakuna minal mu'minin, sunan aljanin sunansa Sab da yake kiransa. Da wannan aljanin ya zo ya yi wani shirka, Shehu Tijjani shi da kanshi abin sai da ya tsorata shi, ya ce Sab, anya mu yi imani fa dan mu kasance daga cikin musulmi. Wannan shirkan fa kafirci ce. Shi kansa ya ga kafircin da ya fi karfinsa. Kuma wannan aljanin kusan shi ya umarni wa Shehu Tijjani baya sallan Juma'a. Shi ya faɗa da bakinsa, yana nan a cikin Ifadal Ahmadiyya. Ka san mu ba ma ƙarya, daɗin ƙarya hallara wai. Duk abin da muka faɗa mun san inda yake, za mu gwada maka. Da bakinsa ya faɗa, ya ce baya yin sallan Juma'a, kuma hana shi aka yi. Yawa. To haka kuma haka Shehu Inyasi, akwai aljanin da yake kira, in ya zo duk abin da zai yi, in ya tsaya sai gaji ya ce ya hadarata Sheikh Uhuduri, sai ya kira wannan aljanin. Su duk abin da yake buƙata suke masa. Yawa. So saboda haka mutane ne matsafa ƙwarai da gaske. Kuma akwai malam mai dan koko Shagamu, Allah ya masa rahama, kafin ya rasu, saboda in yi ma mutanen nan sanin kwakwaf, sai da na taba zuwa wajensa a Kano. Malam mai dan koko Shagamu, duk wani dan ɗariƙa ya san shi, abokin Inyas ne tight, duk wani mushe tare suka ci. Inyas bayi da amini a Afirka irin malam mai dan koko Shagamu. Duk wani shirka da yawo da kake ganin an yi ta tare suka yi shi. Yawa, kuma shi yake tabbatar da cewa lallai Inyas na tsafi, ba wai a cikin wannan yana yi. Allah ya masa rasuwa, har wasu 'yan ɗariƙa sun nemi rayuwarsa. Kafin ya rasu Allah ya sa ya mene, ya abin nan ne, ya tuba, ya bari. Ya yi tsawon rai sosai, yana ga ya doshi kusan, ya kai kusan shekara 100 fa kafin ya rasu. Dan yana university lokacin, ina tsammanin ya rasu. Yawa. To kaman a garin nan ne, kun san a garin nan ma akwai wanda ya zamo Allah ai ya bari. Shine ga sunan bawan Allah nan, gidansa na nan Gwallaga. Malam, kaga sunansa ya kwanta mun, shi yana cikin jigajigan Izala wanda suka kafa Izala a garin nan. Malam Gidado. Malam Gidado. Malam Gidado kan na raye ai, kai dai bai da lafiya ne, yana raye. Malam Gidado ya zamo Allah. Inyas ya mai da shi Allah, ya zamo Allah kafin tukunna ya bari. Wallahi sai da ya zamo Allah tukunna kafin Allah ya taimake shi ya bari. To shine sai yake faɗa, ya ce masa atini giza'i, kawo mun abinci na. Wa huwa sakinun haula sariri, yana zaune a gefen gado. Wa ataituhu laban, ya ce na bashi nono.
Wal ataya, da ataya, wa sharabahu ma yasha, summa taja'a wa nama wa lam yastayqiz illa ba'da nisfin nahari, fastawa jalisan wastaqbala al-qibla wa ada ila tijaihi yaqulu. Lokacin da ya sha nono ya koma ya kwanta ya dawo, ya ce bayan wasu 'yan lokuta kawai sai na je yana cewa ya rabbi, yana ce ya Allah khamsu daqaiq, ya Allah ba ni minti 5, ya Allah ba ni minti 5. Yace da wannan fatuwofiya da wannan ya mutu, ba da ashhadu an la ilaha illallah ya mutu ba. Gashi nan a cikin littafin ko kuka rubuta, ko kuka rubuta mun karanta kuma a ce muna tsokana. Yawa, shi dai Inyas ba da ashhadu an la ilaha illallah ya mutu ba, cewa ya rabbi khamsu daqaiq, ya Allah ba ni minti 5, da ita ya mutu. Minti 5 ashhadu an la ilaha illallah ne. Kuma shine da ka zo ka mana ƙarya ka ce shi wali ne. Wallahi ba wali ba ne, wallahi ba waliyi ba ne, wallahi Shehu Inyas ba waliyi ba ne, dan waliyi ba zai wannan barnan ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Wannan kenan. Ka ji wannan? To sai ka dan ƙara gaba kaɗan. Hassan Cisse dan uwan sannan wanda suke tare yana ba da labari, ya ce Inyasi ya kira ni wa kala, ya ce mun izan ya Hassan, ya ce mun ya Hassan. Qultu, nace masa labbaika. Kafin ya mutu kenan ya ce qala li, ya ce mun fa'alam, ya ce ka sani, ka sanar da duniya, bi anna kulla shay'in lahu haqqun, komi yana da gaskiyansa. Fa tu'di kulli zai haqqin haqqahu, komi na da haƙƙinsa, komi ka bashi haƙƙinsa. Fa inna tijaniyata laha shurutun, ya ce ka sani addinin Tijaniya tana da sharadinta kamar yadda musulunci yake da sharadinsa, batiniya na ɓoye wa zahiriya da na fili. Yace almar'u la ya'lam hal khata'a zahiraha aw batinaha. Yace shin mutum ba zai iya sanin yayi kuskure a zahirinta ko a ɓoyenta ba? Yace to ka gaya wa duniya ana tijjaniyun, ni dan Tijjaniya ne, la a'lamu hal khata'atu am sadattu, shin ban sani ba ni na yi daidai ko kuma na kasance na yi kuskure ko na kasance akan daidai. Fa inni uhibbu an amuta tijjaniyan, ya ce domin ni ina so in mutu a batijjani, kuma a batijjanin ya mutu ba musulmi ba. Inda ya ce yana so ya mutu a musulmi, da Allah ya bashi buɗe baki ya ce la ilaha illallah. Saboda haka da mene ya mutu? Ya rabbi khamsu daqa'iq, ya Allah minti 5, ya Allah minti 5, da ita ya mutu, da ita ya mutu. Shine ya ce ina so in mutu a Tijjani, wa uhibbu an yahshurani rabbi ma'a shaykh Tijjani. Yace yana so Allah ya tashe shi tare da shehunsa Shehu Tijjani, ba fa tare da annabi ba. Ka ji dalilin da yasa nace maka addini ne mai cin zaman gashin kanta. Kai addu'a kake Allah ya tashe ka tare da wa? To shi yana addu'a ne Allah ya tashe shi tare da wa ne? Da Shehu Tijjani. Yawa. Yace walizalika jaddidili ɗariƙar Tijjaniya, ya ce don haka ba ni ɗariƙar Tijjaniya yanzu in sake karɓa. Gashi nan ba ba shi musulunci ba fa, a jaddada masa ɗariƙar Tijjaniya ya sake karɓanta. Kala sai ya ce sayyidi Hassan Sisi ya ce wa ana lam unazi'uhu, ya ce ban yi jayayya da shi akan abin da ya umurce ni ba, ma amarani, wa jaddattu lahu ɗariƙa, na jaddada masa shiga ɗariƙa ya sake karɓanta. Yana dab da mutuwa fa. Kaji summa akhadha al-misbahata, yana karbanta kuma sai mene? Sai zo mene? Sai ya ɗauki cazbi, wa qara'a wirdahu, ya karanta wirdinsa. Ba'da zalika, bayan haka, fa sharibal labanu, sai ya sha wannan nono, wal ataya, ya sha ataya, wa nama, ya kwanta bacci. Yana tashi shikenan sai mene? Sai ya fara ya rabbi khamsa daqaiq, ya rabbi khamsa daqaiq. Wallahi tallahi idan ka so kana ce bawan Allah ne ya mutuwan jaki akan bola. Ka jaddada addinin da Annabi Muhammad bai zo da shi ba a daidai lokacin da kake gargara na mutuwa, kuma ka kare da ya rabbi khamsu daqaiq, ya Allah minti 5, kuma a zo ana ƙarya wa mutane kai waliyi ne. Ta wace hanya? Saboda haka mutane su fahimta, Shehu Inyasi addini ya zo, Shehu Inyasi bai mutu akan addinin musulunci ba, akan addinin waye mutu? Addinin Shehu Tijjani. Abin da ya ce a jaddada masa kenan, kuma shi Sisi ya jaddada masa. Yawa, in ta muku zafi sai ku goge abin da ke cikin littafin, amma dai abin da muka samu shi za mu karanta wa al'umma don su gane. Wannan shine wannan labarin. Je ka nemi wannan littafin, Hayatu Gausi Zaman, wai rayuwar gausu na zamani. Ka je ka nema ka yi karatu a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wange lafiya. Wannan shine. To kai yanzu za ka amince ka yi irin mutuwan da ya yi ne? Eh malam. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Inna dina inda Allahil Islam. Allah ka kashe mu akan addinin Annabi Muhammad.
Wallahi tallahi, ko Ibnu Taymiyya ba zan yi addu'a in ce ai Allah ka hada ni da Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyyan wa? Ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu addu'a muke, Allah ka hada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi na addu'a Allah ya hada shi da wani? Wai da shehunsa. To Allah ya hada ku, ya raba ka da Annabi Muhammad kuma. Shi ne. Allah ka shiryar da mu. Yawa, an cutar da bayin Allah malam. An kawo musu addini, an kafa musu shi addini, addinin daban, musulunci daban, da sunan addini. Har su zo suna haya gaga, suna da bakin magana wa mutane. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Wa man yakfur bi ayati Allahi, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, irin mutuwan da zai yi kenan ko? Wa makhtalafa alladhina utul kitabu, ma abuta littafi ba su samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahum ilmu, sai bayan lokacin da ilimi ya zo musu, bagyan bainahum, domin keta da ke tsakanin su. Allah ya ce wa man yakfur bi ayati llahi, wallahi duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah bayan ya gansu da gaskiya, fa inna Allaha sari'ul hisab, to ya sani Allah mai saurin hukunci ne da hisabi. In kai wasa sai kai irin mutuwan Shehu Inyasi, Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na malam muji fa in hajjuka.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Na'am.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟
Na'am.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
Na'am.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Na'am.
والله بصير بالعباد.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa in wato ainihin fa in hajjuka ko, Allah madaukakin sarki ya ce idan suka yi jayayya da kai, faqul aslamtu wajhiya lillah, ka ce musu ni na miƙa wuya, na miƙa al'amari na wa Allah madaukakin sarki, wa man ittaba'an, da dukkanin waɗanda suka bi ni. Wa qul lil ladina utul kitabu, ka faɗa ma waɗanda aka ba su littafi, wal ummiyina, da waɗanda suke al ummiyin. Mun yi magana kan ummiyin dazu, su ne waɗanda mene? Waɗanda ba su da littafi cikin Larabawa kenan, waɗanda su kai aiki suke a mene? A jikin Ka'aba. A aslamtum, ka ce musu ko kun mika wuya kun musulunta? Fa in aslamu, idan kun mika wuya, faqad ihtadaw, to hakika kun shirya. Wa in tawallaw, idan kun juya baya, fa inna ma alaikal balagh, to ku sani mu Allah madaukakin sarki ya turo Annabi Muhammad ne a matsayin mai isar da sako. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kasance yana kallon bayi, duk abin da kowa yake aikatawa Allah na kallon sa. To saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah da shi shine mene? Ya gaya wa mutane gaskiya. Idan kun ɗauka ya rage naku, in ba ku ɗauka ba kuma to shikenan. In alaika illal balagh, aikinka shine isarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki ya gaya masa, ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik fa in lam taf'al fama ballagta risalata.